Menene hukuncin wanda bai yi wanka ba har alfijir ya keto? Shin zai ɗau azumi ba tare da ya yi wanka ba? Kuma kasancewan ya wayi gari ba tare da ya yi wanka ba, wannan zai iya shafar ingancin azuminsa? حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة أن رجلا ونمتن قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي ومن زن الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف على الباب، yana tsaye a bakin ƙofa, wa ana asma'u, ni kuma ina jin maganar, wa ana uridu ya Rasulallah inni usbihu junuban, ya ce nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina son zan yi azumi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana usbihu junuban, ya ce ni ma haka nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina nufin azumi. Fa agtasilu wa asumu, sai ne wanka na ne azumi na. Fa qala ya Rasulullah innaka lasta mithlana, sai ce to ai kai ya Rasulullah ai ba kwatankwacin mu ba ne. Ashe kaga masu cewa annabi mutum ne kaman kowa sun yi tafka uban kuskure. Yace lasta mithlana, kai ba irin mu ba ne, kai kafi kowane mutum daraja da kima. So ba a kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama da wani mutum, sai dai a mutuntaka, amma dai a daraja da kima da girma da matsayi to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lasta mithlana. Kuma wata ran annabi sallallahu alaihi yakan yi azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki. Sai sahabbai suka ɗauka, sai ya ce inni lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku ba ne, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kaga wannan ciyarwar da shayarwar an mata fassara da yawa. To in an ciyarwa a hakikanin ciyarwa da hakikanin shayarwa kuma aya baya ba da dama ya azumi. To sai aka yi mata fassara da cewa Allah yana bashi wato ambaton Allah da ganin halarar Allah wanda ke mantar da shi ci da sha kamar ya ci ya sha din. Wasu kan ce Allah yakan bashi ƙarfi da ƙarfin zuciya da ƙarin imani wanda ke sa kamar ya ci ya sha. An yi tafassara akan wannan cewa Allah yana ciyar da ni yana sha da ni, kuma gashi ina azumin kwana 3 a jere, awa 74, awa 72, azumin awa 72, kwana 3, ba ci ba sha ba sahur, kuma garau ba wani a jigace ba. Innaka lasta mithlana wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ya fassara abin da yake nufi da cewa kai ba kwatankwacin mu ba ne, domin kai Allah ya maka gafara abin da ya wuce da abin da ya jinkirta, ba ku wanda ya samu wannan. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamakum bima attaqi. Sai ce ina fata in zama mafi kasancewarku tsoro ga Allah, in zama nafi kowa tsoron Allah. Khashiya haiba ne da ganin girma, amma muna fassara shi da tsoro saboda yana da kamanceceniya da wannan. Zalika liman khashiya rabbahu, min khashiyati rabbihim yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al. To wannan hadisi kai tsaye fiqhun da ke cikin sa abu uku ne. Na farko shine mutum ya wayi gari da janaba ba zai hana shi ya ɗau azumi ba. Sannan na biyu ba zai shafi ingancin azuminsa ba. Sannan na uku sai je ya wanka. Kawai sai kai wanka ka ci gaba da azuminka.